A kwana-kwanan nan akwai wasu wa'inda zuwau ne ma a cikin jam'iyyar ko kuma a cikin tafiyar tsarin ma gaba ɗaya. Sun zo suna ƙoƙari na su tayar mana da rigima, ko kuma su zo suna cin mutuncin masu mutunci, suna cin mutuncin wa'inda suka ɗauko tafiyar gwamna tun tali-tali, 'yan gargajiyar gwamna wa'inda suka sha wahala, suka tsaya, suka ba da rayuwarsu, suka jajirce wajen ganin cewa Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi nasara tun a 2019, wa'inda irin su Hajiya Aisha Tamburawa ba wa'inda za a zo ana gaya musu wani abu ba ne, musamman a tafiyar gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan kwamishina muna ba shi shawara da cewa a wannan lokaci ba lokaci ne na rigima ba, lokaci ne da za a zo a haɗa 'yan jam'iyyar APC. To alhamdulillahi, abin da yake tafe da ni shine na farko dai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci da muke ciki, kuma da wannan gwamnati tamu ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokuta da ake ta abubuwan alkhairi, musamman a ƙasa Najeriya da ma jihar Kano gaba ɗaya. Kuma muna tabbatarwa da sauran 'yan adawa, duk da dai a yanzu alhamdulillah a Najeriya ma ba mu da wasu 'yan adawa wa'inda muke ganin su a matsayin 'yan adawa, sai dai 'yan ƙungiyoyi wa'inda dama ba za a rasa su ba, suna ta nan suna ta haure-hauren su na iska, suna abubuwan su wanda kuma ba su taɓa kai ga nasara ba insha Allahu. Alhamdulillahi a nan jihar Kano ba abin da za mu ce da gwamna sai godiya bisa yadda muka shiga wannan jam'iyya ta APC, kuma ya tsaya tsayin daka wajen cewa ganin an fitar da 'yan takarkari na matakai, kowanne mataki aka fitar salin alin, babu wata rigima a cikin jam'iyyar APC. Muna gode wa Allah kuma muna gode wa wannan gwamna haziki kuma jajirtacce.
Amma wasu fa suna jiyo irin wannan tsari da kuke tafiya kai, duk da ka ce babu damuwa, kamar wani ɓangaren an fara samun sato kasa katsi.
To a ina ka taɓa ji a jihar Kano ko kuma ma a abin nan a jam'iyyar APC ana wani rikici a magana fitar da 'yan takara ko kuma wani abu?
Gashi nan ana ta gani a gari ɓangaren yaɗa labaran gwamnan naku an fara samun hatsaniya sama-sama.
To ai alhamdulillahi, kamar yadda ka riga ka sani, mu a jihar Kano a ɓangaren yaɗa labarai ko kuma yaɗa manufofin gwamnati ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, musamman yadda gwamna ya ɗauko jajirtacciyar 'yar gwagwarmaya a wajen harkar yaɗa manufofin gwamnati da yaɗa manufofin gwamnan jihar Kano, wato Hajiya Aisha Tamburawa SA Positive Propaganda ta mai girma gwamnan jihar Kano. Duk da na ji a kwana-kwanan nan akwai wasu wa'inda zuwau ne ma a cikin jam'iyyar ko kuma a cikin tafiyar tsarin ma gaba ɗaya. Sun zo suna ƙoƙari na su tayar mana da rigima, ko kuma su zo suna cin mutuncin masu mutunci, suna cin mutuncin wa'inda suka ɗauko tafiyar gwamna tun tali-tali, 'yan gargajiyar gwamna wa'inda suka sha wahala, suka tsaya, suka ba da rayuwarsu, suka jajirce wajen ganin cewa Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi nasara tun a 2019, wa'inda irin su Hajiya Aisha Tamburawa ba wa'inda za a zo ana gaya musu wani abu ba ne, musamman a tafiyar gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda Aisha Tamburawa tana ɗaya daga cikin wa'inda suka ba da rayuwarsu, wa'inda suka tsaya suka jajirce. Aisha Tamburawa har gudun hijira ta yi ta bar Kano saboda irin masifar da ta shiga a wannan lokaci na ƙoƙarin kare martabar Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. To kaga a irin wannan lokaci kuma a ce an samu wasu wa'inda zuwa suka yi daga baya, duk da na ji an ce akwai wannan kwamishinan ko na yaɗa, ni ban ma san shi sosai ba saboda gaskiya ba wani ban san shi lokacin ma da muke wahala, ni wallahi ban san shi ba. Sai yanzu da aka zo aka yi gwamnati, gwamna ya ɗauko sa ya ba shi wannan muƙami yake riƙe masa. To a wancan lokacin mu da muke ƙanana ma ba mu san shi ba, ina ga su manya.
Yar gori za ku fara kenan tun daga shi ka fara ba ku san shi ba, kawai an ɗauko shi an naɗa shi kwamishina.
Ba gori bane ba, ba gori bane ba, kuma mu duk abin da gwamna ya zo ya yi muna goyon bayansa 100%. To amma ba zai yiwu an ɗauko ka kai da baka zo ka kai wasu wahala ba, kuma an ɗauko ka an daraja ka an baka muƙami, kuma ka zo wa'inda aka sha wahala da su, wa'inda aka taho da su tuntuni suka tsaya tsayin daka suka yi abubuwan da ya kamata, kuma ka ce za ka zo kana rigima da su ko kuma kana nema ka ɓata musu suna.
Amma idan su na ƙasan ne suka ƙi bin na saman nasu su girmama su su yi aiki tare fa?
To ai ba haka ba, wannan abubuwan da kake gani ai na ga alamun cewa in ma ba shi bane ba yake shirin haɗa wannan rigimar, to yaransa suna so su kunno mai wutar da ba zai iya kashe ta ba.
Saboda ina tabbatar maka taɓa irin sa Aisha Tamburawa a tafiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf babban taro match ne, babban taro wa kansa rigima zai wacce ba zai iya kashe ta ba. Kuma muna ba shi shawarar cewa in yana da masaniya akan wannan abun, to ya tsaya ya jajirce ya taka abun birki. Idan kuma shi ne ya sa ko kuma yake sa wasu yara suna zuwa suna gaggayen maganganu irin wannan, Hajiya Aisha Tamburawa uwanmu ce a harkar siyasa, jajirtacciya ce, 'yar gwagwarmaya ce wacce mu mun san me ta yi, kuma mun san irin gudunmawar da ta bawa Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma shi ma kansa mai girma gwamna ya sani, shi yasa ya ɗauko ta ya bata wannan muƙami domin ta riƙe masa. Kuma ina tabbatar maka da cewa kaf jihar Kano yanzu babu mace wacce take kare martabar gwamnatin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf kamar Hajiya Aisha Tamburawa.
A shi wanda kake magana kwamishinan da ya fita kujera da kuma capacity.
To shi me muka ji yana yi nan? Kai ka sani ko da yaushe ba wanda zai zo ya magana, ba ta raina maƙiyi, ba ta raina masoyi. Duk wanda zai zo ya taɓa mutuncin gwamna, tana nan za ta, ko ba ta da lafiya haka za ta jajirce ta zo ta mayar da martani akan dole sai ta jajirce ta tsaya akan manufofin gwamna da yaɗa manufofin gwamna na alkhairi.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, shi wannan kwamishina muna ba shi shawara da cewa a wannan lokaci ba lokaci ne na rigima ba, lokaci ne da za a zo a haɗa 'yan jam'iyyar APC, a haɗa kowa da kowa, da wanda yake da muƙami da wanda bai da muƙami, a ja kowa a jiki, a zo a yi tafiyar da za ta kawo wa shugaban ƙasar Najeriya ƙuri'o'in da mai girma gwamna yake fatan ya samu a jihar Kano. Muna ba da shawarar cewa wannan rigima a batta haka, in ma bai sani ba to ya sani ana yi yanzu, kuma ya ja wa yaransa kunne su daina zuwa suna cin mutuncin masu mutunci.